Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da zuwa channel na Darul Furqan TV. A cikin wannan bidiyo za ku ji yanda illolin WhatsApp, Facebook da dukkan kafafen yada labarai suke yi wa ɗan adam da kuma cin lokacinsa tare da illatarwa. Amma don Allah, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai sa ka dinga samun bayananmu a duk lokacin da muka sake. Ga wata sanarwa muhimmiya ga dukkan waɗanda suke bibiyan muƙabalar da za a gabatar a garin Kano tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da malaman Izala da na ɗarika da dukkan ɓangarorin malamai. Idan kana buƙatan ka kalli wannan shiri kai tsaye live a lokacin da za a gabatar, to don Allah abin da za ka yi shine ka sauka ƙasan bidiyon, za ka ga alamar subscribe da jan rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shine zai sa ka samu shirin kai tsaye ta notification naka. Don Allah muna neman alfarma ka danna mana liking, domin danna liking naka shine zai sa wasu mutane da dama su kalli wannan bidiyon. Ka danna mana liking. Bismillah.
Shekara kaza da ta wuce ba wani Facebook, ba mu san shi ba. Shekaru kaza da suka wuce babu wani WhatsApp, ba mu san shi ba. Shekaru kaza da suka wuce ba wani Instagram, ba mu san shi ba. Ba wani YouTube, ba mu san shi ba. Ba wani Twitter, ba mu san shi ba. Yanzu ku gashi an bubbunko mana abubuwa, ana ganin ga sunan, subhanallah, ya ci gaba ne, amma kuma suna da cin lokaci ga wanda bai yi amfani da su a hanyar da ta dace ba. Billahi azimu, in kai wasa, shiga Twitter ɗinka, shiga YouTube ɗinka, shiga Facebook ɗinka, shiga WhatsApp ɗinka, wallahi idan ba ta hanyar alheri kake ba, sai ya cinye maka fiye da rabin rayuwarka. Za ka zo a yi maka lissafi na rayuwarka gaba ɗaya, ka ga wayarka ita ta cinye maka lissafinka. Kai ba zikiri kai ba, kai ba salatin Annabi kai ba, kai ba karatun Qur'ani ka buɗe ba, kai ba wani wa'azi kai sharing ba, kai ba wani abu na ƙwarai ka gani mai amfani ba. Kullun idanka yana kan ƙarya, kana kan sharing ɗin ƙarya, kana kallon tsiraici a wannan waya taka, kana yaɗa tsiraici, kana kaza, kana kaza, ta'adi, gashi nan dai ba abin da ba a yi. Kuma kullun shekaru tafiya suke, kuma kullun sababbin abubuwa ake kawo. Daga wannan an bulbulo da wannan, daga wannan an bullo da wannan, daga wannan an bullo da wannan. Yau duk inda ka ga mutane, hannunsu waya ne a hannunsu ko ina. Billahi azimu, abun tausayin shine wanda yake leka wannan abun ba ta hanyar ƙwarai ba. Ina tabbatar muku, wallahi tallahi, mai tsari wanda ya san rayuwarsa shine yake amfani da wayarsa a lokacin da yake buƙatar amfani da ita. Amma malam, bayan asubahi duba waya, bayan kaza duba waya. Yanzu ana lockdown ɗin nan, wayoyi ne abokanan hira tun daga safiya har a kira azhar. Wallahi kana chatting, kana duba, baka gaji ba. Kai ba karanta Qur'ani ba, kai ba kai salatin Annabi ba, kai bai istighfari ba, ka kalli hotunan mata, ka ji kiɗa, ka ga wani labari na ƙarya, an yi wa wani sharri ka yada. Gashi nan dai kullum aikin kenan. Ga kashe data, ga kashe batir, ga kashe lokaci, ga kaza, kuma ga ba amfani, ga kuma tambaya ranar tashin alƙiyama. Bayan azahar haka za ka yi ta yi, bayan la'asar haka za ka yi ta yi. Wallahi sai mutum ya kai ƙarfe 3, ƙarfe 4 na dare da wannan abar a hannunsa, wallahi malam, ko gyangyaɗi ba zai zo maka ba, musamman in ka shiga wuraren da kake so. Ga kashe ido, ku tambaya ku gani, kashe ido yanzu duk yawanci idanuwan mu ba su da ƙarfi saboda kullum muna kallon hasken waya. Ku tambayi likitoci, za su gaya muku. Sai ka gama kallon ka fito, sai ga kamar baka gani, saboda hasken ya illata maka ainihin wato idanka, ya illata maka ganinka. Duk wani abu da ka gani ana cewa mai amfani ne, kuma akwai disadvantage ɗinsa. To ya kamata mutum ya sai mutum ya kansa tsari. A zan rinka duba wayata da WhatsApp ɗina, Facebook ɗina, Twitter ɗina, YouTube zan shiga in duba kaza, in duba kaza, na san me zan duba. Ba wai mutum ya ce yawon banza ba a cikin YouTube ɗinsa, kana kwashe-kwashe, an nuna maka tsiraici, an nuna maka 'yan wasan kwaikwayo, an nuna maka makiɗa, an nuna maka barayi, an nuna maka 'yan luwaɗi, an nuna maka 'yan lesbians, an nuna maka ɗan 'yan atheist, an nuna maka 'yan wane, gashi nan dai duk tarkace da shedanci na duniya, ba abin da baka gani. Sannan kuma abin da ya fi komai hadari a rayuwarka shi kai komai ka gani sharing kake yi. Ya kamata ku sani fa, sharing yadda ne. Duk wanda ya ɗauki wani labari ya yi sharing, ya nuna kamar shi ya faɗa. To kamar yadda za a tambayi wannan wanda ya kirkiri labarin, to kai ma kuma haka za a tambayi ka ranar tashin kiyama, wannan abin da kai sharing kenan ka yadda da shi.
Ka zo kai sharing ɗin sharri, kai sharing ɗin ƙage, kai sharing ɗin ƙarya. Mafi rinjayen labarun da suke yawo a cikin WhatsApp, in dai ba na wa'azi ba ne, mafi rinjaye din na ƙarya ne. Kai, har na wa'azin ma ana yin na ƙarya. A wa'azin ma ana yin na ƙarya. Jama'a, Annabi Muhammad ya ce kaza kaza, duk wanda ya kaza zai samu kaza, ka tura mutum 15, in baka tura mutum 15 ba za ka ga bala'i. Ƙarya kake, ba bala'in da zai gani. Sai mutum ya turo maka sako ya ce in baka tura mutum 10 ba za ga bala'i, ko kuma idan ka tura wa mutum 15 wai kana da gidan aljanna. Duk haka ake faɗa. So irin waɗannan abubuwan duk sunan su ɓata lokaci, kuma wallahi sai an tambaye ku. Ban sani ko yan uwa suna fahimta na. Allah ganar da mu.
Duk inda Allah ya kaddara zaka mutu, to sai ka mutu a wannan wuri. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mutum bai san a ina zai mutu ba. Wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Duk wanda aka rubuta zai mutu a gari kaza, wallahi bai sai mutu a wani gari in ba shi ba. Amma ya za a yi? Wata buƙata ne za ta kai shi wannan garin. Idza ma himamul mar'i kana bi baldatin da'athu ilaiha hajatun fayadiru. Idan an kaddara mutuwan mutum a gari kaza, to wata buƙata kawai sai ta kama shi zuwa wannan gari, sai je ya mutu kawai. Ko kasuwanci, ko magani, ko wani taro, ko zumunci, ko wani abu daban, ko yawon duniya, sai ya je can kawai mutuwa sai ta ɗauke shi. To mutuwa bayan da za a yi ka kauce mata, dole za ka mutu. To amma damuwan bayan mutuwan, me zai biyo baya? Kowa ai yana tsoron mutuwan nan saboda bai san abin da zai biyo baya ba ne. Inda kana da garanti bayan an mutu rayuwar ta fi daɗi fiye da kafin a mutu, da ba ka ji tsoron mutuwa ba. To amma ɗan adam har abada abin da ake so ya zama bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah da ƙaunar rahmar Allah subhanahu wataala. Amma babu yadda za a yi ka ƙaunaci rahmar Allah, dole sai kana da'a. Idan kana ibada, kana yi wa Allah da'a, za ka sa ran rahamar Allah ta'ala. Amma kuma kai kullum baka rabuwa da sabon Allah, wannan shi zai sa ka ji tsoron kada Allah ya azabtar da kai, sai ka dage wajen da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu irin wannan, shikenan sai ya zama kullum yana cikin shirin mutuwa. Koyaushe mutuwa ta same shi babu laifi, kawai koyaushe ta zo ta same shi ma shi a shirye yake. Amma in ya ce ni yanzu matashi ne, sai na tsufa zan yi sallah ko dan zama mutumin kirki, to kana yaro kawai mutuwa ta zo ta ɗauke ka, kaga kayi asara, baka da garanti, baka san yaushe zaka mutu ba. Shi yasa waɗanda suka fahimci menene duniya sai suka yi maganin ta kawai, bata isa ta ruɗe su ba. Hassanul Basari bai damu da duniya ba, sai aka ce ma sirru zuhdika fi duniya, me yasa ne kai baka damu da duniya ba? Yace wallahi saboda abubuwa ne kamar haka. Yace alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtagaltu bihi. Na san abun da Allah ya tsora min na ibada, na da'a, ba wanda zai mini sai ni na yi wa kaina. Akwai wanda zai maka sallah? Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Abubuwa da aka wajabta maka da addini, komin sarautanka, komin kuɗinka, dole sai ka yi wannan abu. Baka isa ba, wani bai zai maka ba a maimakon kai, kai ɗin ake buƙatan kai. Sannan na biyu ya ce wa alimtu anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatama anna qalbi lahu. Yace arziki na kuma da Allah ya kaddara min a duniya, na san cewa babu wanda zai ƙwace mini wannan arzikin, abinda Allah ya kaddara min dan same shi. Sannan ya ce wa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahayaitu an uqabilahu bil ma'siyah. Na san Allah ta'ala duk inda nake yana gani na, to sai na ji kunyan in haɗu da shi da sabon Allah, ya ganni ina sabon Allah, na ji kunyan Allah, sai na bar sabon Allah. Na huɗu ya ce wa alimtu anna al-mauta yantaziruni fa'adattu li liqa'illah. Na san cewa mutuwa tana jira na, koyaushe zan iya mutuwa, to sai na yi tanadi na haɗuwa da Allah subhanahu wataala, na zama cikin shiri koyaushe mutuwa ma ta zo kawai. Haka dan adam, haka musulmi ya kamata ya zama, kullum kana cikin shiri. Amma summa amanu summa kafaru, wala kana rudin kanka. Yau kai mumini, gobe kai ba mumini ba, kai fasiki, yau kana mutumin kirki, gobe mutumin banza. Sai ka zama mutumin banzan kawai mutuwa ya ta zo ta ɗauke ka. Kuma yub'athul abdu ala ma mata alaihi, ana tada mutum akan abun da ya mutu a kansa. Saboda haka mu kiyaye kanmu, ya zama muna cikin shiri wa mutuwa kowane lokaci.
Aini ina mamakin wannan ɗabi'a, mutum ya ta yawo yana watan gaririya a cikin gari, amma wai ya ware awa 1, awa 1 da rabi, awa 2 ya ba Allah ne ya koyi addini, ba zai yi ba. Kullum nan liman yake roƙon mutane arziki duk ran Juma'a dan Allah riƙa zuwa karatu. Ƙaunan ku yake yi, in bai ƙaunan ku ba zai gaya muku, sai ya baka kai ta tsiya shi ya ta yi. Ko kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kai ƙoƙari duk ka gama daren ka huta, ka je kasuwa, ka je wajen aiki, gama komi, magariba na yi ka ware awa 2 ka ce kayi wakafinta har kiyama ta tsaya.
Dagan da za ka yi kenan. So kuma ɗaliban ilimi su raba yinin biyu, 24 hours, 12 su yi watan gaririyansu, 12 kuma su nemi addini, su nemi ilimi, su bauta ma Allah, su kaza. Wanda kuma yake ustazi ne gyangen, to ya ƙara akan haka. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ya ɗauki ƙa'ida: ƙumin laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ƙumin laila, kai sallan dare duka duka, tun daga farkon dare har ƙarshe. Illa qalila, sai ka rage 1/3 ka huta, 2/3 kuma kai ibada. Nisfahu, ko rabi kai bacci, rabi kuma kai ibada. Awin minhu qalila, ko kuma 2/3 ka huta, 1/3 kai ibada. Warattilil qur'ana tartila, karanta alqur'ani a ciki. Kaga tahajjud kenan inda ya fito. Kun ji yanda ake yin shi, ko dai daren duka, ko rabi, ko 2/3 ibada, ko kuma 2/3 hutawa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk wanda bai mu qur'ani irin wannan ganewan a bisa ganewan magabata na ƙwarai, bai fahimci maganar Allah ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa.